Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Allah ya ce shin kuna so nuna muku wani kasuwanci wadda in kun yi shi za ku tsira daga azabar lahira? Allah ya ce kuna so nuna muku? Allah sai ya ce tu'minuna billahi, ku yi imani da Allah. Imani da Allah. Abun da ke kulla alaka tsakanin bawa da Allah shine imani. In ba imani, ba ta inda za ka yi alaka da Allah. Shi yasa wurare da yawa cikin Alkur'ani sai ka ji ana wallahu la yuhibbul kafirin, wallahu la yuhibbul kafirin. Dan ba na farko na alakar ka ta yi kyau da mahaliccinka shine ka yi imani da Allah. Duk aikin da kafiri zai yi aikin banza ne. In ya kyautata, ya mutunta, ya yi abun arziki, Annabi ya ce sai a ciyar da shi a rayuwar duniya, amma a lahira ba shi da rabo. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum.
كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Allah ya ce waɗanda suka kafirce ma Allah, suka kange hanyar Allah don kar a bi Allah, duk aikin da suka yi Allah ya ɓata shi. An yi ambaliyar ruwa, wani kafiri ya aiko da magunguna, ya aiko da abinci, ya aiko da katifu, ya aiko da gidan sauro, a'a, an yi yaƙe-yaƙe, ya aiko da tallafi da gudumawa. Allah ce duk ba zai karɓa ba don ba zai amfani shi ranar lahira ba. Duk abin da mutum zai yi, sharaɗin wannan abun ya amfane shi shine imani. Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min.
ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw untha, duk wanda ya aikata aiki mai kyau, aiki nagari, namiji ne ko mace, Allah sai ce wa huwa mu'minun, alhali yana mai imani. Imani shine sharadi. To wannan kasuwa da Allah ya ce zai nuna wa mutane, ita ma ka'ida ta farko da zaka cika, Allah ya ce tu'minuna billahi, ku yi imani da Allah. Jama'a muna ji? Wa tujahiduna fi sabilillah, ku yi jihadi a tafarkin Allah, ku yi yaƙi don ɗaga kalmar Allah, don ɗaga addinin Allah, bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kayukanku. Wannan shine kasuwa. Ka ba da kanka ma addinin Allah, ka ba da dukiyarka ma addinin Allah. Shi kuma Allah ya ce zai fanshi rankan da dukiyarkan da gidan aljanna. Inna Allah ashtara minal mu'minina.
الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Wa man awfa bi ahdihi min Allah.
ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya saya a wajen mu'mini. Allah mai ka saya? Ya ce rayukansu da dukiyarsu. Duk rai na mumini, Allah ya ce in za ka sayar, Allah ya ce zan saya. Dukiya ta mumini, Allah ya ce in za ka sayar mini, Allah ya ce zan saya. Kamar wani ne ya ce to Allah, kai da me za ka biya mu? Allah ya ce bi anna lahumul janna. Allah ya ce zan biya da aljanna. Ciniki yayi ko bai ba? Yayi. Yayi. Inna Allah ashtara minal mu'minina, Allah ya fansa, ya saya a wajen mu'minai, anfusahum wa amwalahum, anfusahum wa amwalahum, rayukansu da kuma dukiyarsu. Ran zai ce ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba, ga abin da za a yi, ga abin da ba yi so. Kai naka bi ne, shine ma'anan bawan Allah. Bawan Allah ai bawa ne a wajen mahaliccinsa. To bawa kuma yana da zaɓi a gun mahaliccinsa? To zai ce ga abin da za a yi, Ga abin da ba za a yi ba. Tsakiyar dare sai ce tashi kai sallah, sai ka tashi kai. Lokaci kaza sai ya ce kai kaza, sai ka yi. Dukiyarka, Allah ya ce ita ma na saya idan ka sayar mun. Sai ya nuna maka inda za ka saka dukiyar in ka saka. Allah, da me za ka biya mu? Ya ce bi anna lahumul janna. Allah ya ce zan biya da aljanna. Yukatiluna fi sabilillah. Allah ya ce za su yi yaƙi a tafarkin Allah don kalmar Allah ta ɗaukaka. Fa yaqtuluna wa yuqtalun. Za su kashe, za a kashe su. Wa'adan alaihi haqqan fit taurati wal injili wal qur'an. Allah ya ce wannan kuma alkawari ne na gaskiya. Allah ya tallata wannan kasuwancin a cikin Attaura, Allah ya tallata wannan kasuwancin a cikin Linjila. Allah ya ce kuma ga tallan mun kawo muku a cikin Alqur'ani. Wa man aufa bi ahdihi min Allah. Allah ya ce ku gwada ku ga cika aiki, shin akwai wanda yafi Allah cika alkawari? Kai ma in kana da kima ba za ka warware alkawari ba, balle Allah. Wa man aufa bi ahdihi min Allah. Allah ce shin wa ya kai Allah cika alkawari idan an ɗauka? Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. Allah ce ku yi farin ciki, ku yi murna da wannan ciniki da kuka kulla da Allah. Wa zalika huwa al-fawzul azim. Allah ce shiga wannan kasuwancin shine babban rabo.